Sharif Saminu Mai Sahana Yawa.
Lokacin da Shehu Barmuni yake ganin cewar ya kai matuƙa a matsayin malami, shi masanin Allah ne, sai yake ja da Shehu Lasmal Baituri. Shehu Lasmal Baituri sai wa Shehu Barmuni salubi, ya kwashe ilimin da yake cikin ƙirjin Shehu Barmuni, ya saka shi a cikin kundin zakara. Shehu Barmuni ya wayi gari ba shi da ilimi gabaki ɗaya, ko Fatiha ba zai iya karantawa ba. Abin ya dame shi, sai wani daga cikin ɗalibansa sai ya ce a tafi gurin Shehu Lasmal Baituri a nemi afuwarsa ko za a samu dace. Aka tafi gurin Shehu Lasmal Baituri, sai aka same shi a tsakiyar gonarsa yana cikin wata bukka. An taho da Shehu Barmuni, duk ya shiga damuwa. Shehu Lasmal da ya kalle shi kawai sai ya rera masa wata waƙa. Aina kawai na kitaba, wadda ake mata amshi da Allah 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 da awaka bil fiqhiyya Allah Allah Allah. Ce to ina ilimin naka, ina rubuce-rubucen da kake takama da shi, kai mai ilimi. So a je cikin gidan Shehu Barmunin akwai wani farin zakara, a ɗauko shi, a yanka shi, a ɗauko kundin zakaran, wannan kundin da tsakoyin ciki da duk abin da yake ciki a gasa masa ya cinye, kai ya yadda komai. Yana cinyewa ilimin ya dawo. Shehu Lasmal Baituri ya ce to sakamakon abin da ka aikata ne. Sai ya zama mukatibi na Shehu Lasmal Baituri.